Alhamdulillah, Prof, bari mu fara da batun jihar Katsina. A yau, safiyar yau ne muka samu labari da dumi-duminsa cewar wato sakamakon yarjejeniyar nan da gwamnatin jihar Katsina ta yi da 'yan fashin daji, wanda ake cewa kusan an ɗan samu sauƙin wato sungume-sungume na mutane, nan fashin daji da ake yi a ɗauki mutane a bada kuɗin fansa da waye, cewar wato abubuwa sun fara yin sanya a jihar ta Katsina. Wanda kuma a safiyar yau ne aka ji shi kwamishinan tsaro na can jihar cewar wannan alkawari fa ya tabbata, domin an yi tsakanin 'yan fashi a zaman da aka yi da su na sulhu na daidaito na su ƙyale mutane su sakata su wataya a sami ingantaccen tsaro a cikin jihar. An yi abin nan da aka cewa yarjejeniya, cewa za su ba da gishiri, ita kuma gwamnati za ta ba da manda. Ma'ana a nan gwamnati za ta saki jigajigan 'yan fashin daji guda 70 ɗin nan da ta kama, wanda su suke ji da su, su kuma 'yan fashin dajin suka ce to in har aka sako musu waɗannan mutane guda 70, to sunan jihar Katsina ta zama mai dawwamammen zaman lafiya, babu harkar tsaro, babu sace-sace, ba shatin shanu, ba ta mutane, ba faɗa, ba makamanta wani haka. To wannan abu ya tabbata a yau. To amma sai al'umma suke ganin cewar anya ba zakuna aka sako suka shigo cikin al'umma ba su rikide da su kuma a zo a yi, tunda a da baya can an sha yin irin wannan yarjejeniya, kuma sai ka ga an tara jama'a da manema labarai da al'umma, an yi karɓi makamai sun ajiye sun yi, kuma daga baya sai a ji labari ya sha bamban. Yaya za ka mana ƙarin bayani ko fashin baki ko faɗakar da mu ko wayar mana da kai dangane da wannan batu?
Na. To wannan batu dai a gaskiya ya nuna gazawar hukuma. Domin a hukumance dama ana cewa a gwamnati babu gagare sai dai Barau. Ma'ana ba wanda ya gagari gwamnati sai dai wanda gwamnati ta bari. To a yanzu a zo a ce an yi irin wannan, kuma gwamnati har ta zo ta a sa wato matakin da za a ce a gaskiya kitso aka yi da kwarkwata da komai, har da su kuɗin cizo ma a wannan kitson da aka yi. Dalili kuwa shine cewa in kai ka duba tun a baya an sha irin wannan abubuwa suna karewa. Sannan na biyu, su ɗinnan yanzu don kayi yarjejeniya da wata ɓangare, akwai wasu da yawa wanda ba lallai su kuma su bar al'amarin ba. Amma tun farko ma da a ce tun abin yana ƙanƙani an ɗau mataki an daƙile shi, da ba a zo ga wannan ba. Sannan kuma a zo a ce an kai ga samun wa'annan da ake cewa gigga-gigga har mutum 70 a zo a sake su. Ko da sun bar Katsina, kaga wannan zai sa maƙotan Katsina irin mu nan Kano, irin su Jigawa, su Zamfara, su kuma wa'annan su zamanto suna jin jiki, domin ba ko shakka babu za su tarwatsa ne su tafi wasu gurare, ba wai cewa za su sun daina kwata-kwata ba. A tsarin gudanar da gwamnati akan samu cewa idan mutane suka yi tuba, suka zamanto sun karɓi wannan ɗin, to wasu akan ba su yafe musu, ya danganci irin laifin da suka yi. Sannan abu na uku in aka kalla shine duk wannan da ake yi da su fa, ita kanta gwamnatin da shugabanni ba su taɓa ko da wasa su yi maganar cewa mutanen da aka wa abubuwan ba fa, wanda aka kashe wa 'yan uwa, aka musu wane ne, su me aka musu. Da haka kawai an mai da hankali ne ga wa'annan, wanda kuma a ƙarshe ƙarfafa gwiwar wasu zai yi. Idan suka ga sun yi haka tun lokacin da aka fara shi ma yana ƙanƙani da ake biya ɗin, kuma gwamnati ta yi abu wannan sai ya ba wasu ƙarfi, shine har ya kawo ga matsala. Don haka dai gaskiya a taƙaice wannan abun da aka ɗauka, wato an gudu ne ba a tsira ba, an tsira ba kai, domin duk abin da aka yi da wuya ya warware wannan matsalar da ake zaton zai yi. Domin yanzu sun gani, sun tsaga, sun ga jini, sun ga cewa gwamnatin nan da shugabanni ba su da wani kataɓus da za su yi. Don haka wannan gaskiya abu ne Da tun ma shawara ake za a ce gurguwar dabara ce kada a yi hakan. To amma har an ce an riga an gama, to kuma sai dai mu ta fatan Allah ya sa ya zama alheri. Amma dai gaskiya gurguwar dabara ce yin haka.
Gaskiya shi ne ta wata karin magana da ake ce dukan wani mai gammo duniyan nan fa ba zai iya ɗaukan ta a tsakar kansa ba.
Ƙwarai da gaske.
To Ubangiji Allah ya ba mu mafita. Baba na hukuma, sai ka fito da labari, kai labarai a sharhin labaranka na wato ranar yau da kuka yi a wannan.
Hajiya. Haka ne.
Ban sani ba menene cikakken jawabin da shi wato
Kwamishina.
kwamishinan ma'aikatar tsaro na jihar Katsina ya dogara da shi har ya fito ya yi wannan bayani, kuma yaya yarjejeniyar take?
Wato kafin mu kai ga jawabin kwamishina, jihar Katsina tun a cikin ranar 18 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025 ta sa hannu da yarjejeniya tsakaninta da waɗannan 'yan ta'adda, waɗanda kowa ya sani sun gallabi jihar Katsina ƙwarai da gaske.
Haka ne.
Akwai ƙananan hukumomi kusan guda 11 wanda 'yan fashin dajin nan suke ta faman kai hare-hare, suna kashe mutane, suna kuma kama mutane. Wannan ne yasa gwamnatin jihar Katsina kamar alamun ta fidda rai da cewar za a ci galaba da waɗannan mutane. Shi ne ta neme su ta hannun shugabanninsu, kuma shi kwamishinan ya yi jagoranci tawagar gwamnati, aka zauna aka daddale cewar ba za su sake kai hari a kan wato al'ummu na jihar Katsina ba. Sannan bayan wannan aka yarda cewar duk waɗanda suke riƙe da su a lokacin nan, abin da aka ƙididdige akwai mutane sama da 800 da wajen 23 da suke hannunsu. Dukkaninsu kuma suka sako su aka fito da su. A kan haka ne Hajiya, in kika duba tun daga lokacin nan waɗannan 'yan ta'adda suka canja salon kai hare-hare, sai suka yi ringa satar hanya suna shigowa Kano. Daga lokacin muka fara samun matsaloli a ƙananan hukumomin Shanono da Tsanyawa da kuma wasu ɓangare na Kunci da Kunci.
Tsanyawa. Ko Bagwai ne ko? Kunci.
Wani lokaci ma an ce har sun shigo wajejen Rimin Gado.
Gado.
Yawwa, to aka to har tun wancan lokaci har zuwa jiya zuwa yau da aka saki wannan mutane, suna ƙara tunatar da su cewar akwai alƙawari da aka yi musu cewar za a sako waɗannan jagorori nasu da aka kama. To akan haka ne shi kwamishina na mai kula da harkokin tsaro na jihar Katsina yake kare wannan mataki da gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka. Cewar sun yi wannan ne domin a girmama yarjejeniyar da suka ɗauka tsakaninsu da su waɗannan mutane. Kuma yake cewa idan aka duba an tsahirta game da wannan hare-hare da ake kawo musu.
Kawo gaskiya da sauƙi.
An samu sauƙi a jihar, kuma ya ce ba sa son gwamnati a ce ɓangaren ta ne yasa bata cika alƙawari ba aka dawo da waɗannan hare-hare.
Wato an bige da guzuma da an harbi karsana.
Yau wannan shine magana. Saboda haka shi a dalilansa yauwa sun yi ba daidai ba, an yi alƙawari, gwamnati ta karya alƙawari, bata sako mutanen nan ba, amma gashi yanzu sun sake dawowa da hare-hare.
Ko kuma gudun kada a ce sun yi ba daidai ba.
Biyu kenan. Na uku ya ce su a tunanin gwamnatin Katsina ba laifi ba ne, ko a ƙasashen duniya ana musanyen fursunoni. Saboda haka sun saki fursunonin gwamnati, wato jama'a al'umma kenan da aka kama aka shiga da su daji. Su kuma sun saki fursunonin
Gwamnati ta saki fursunonin yaƙi.
su kuma sun saki fursunonin yaƙi. Saboda haka sun ba su suka fara sakin fursunonin al'umma kenan, jama'a da suka kama aka sako su. To su kuma a yanzu sun saki fursunonin su, wato ma'ana jagororinsu da aka kama a waɗannan wuraren an sake su saboda a samu zama lafiya. To akwai mutane, ra'ayoyin jama'a a Katsina ya bambanta.
Ya bambanta.
Yawwa. Wasu suna ganin wannan abu da gwamnati ta yi daidai ne. Kuma to saboda abin musamman waɗanda suke zaune a waɗannan yankuna suna ganin cewar kullum suna cikin tashin hankali hajiya. Kullum suna cikin fargaba. Ba dare ba rana za a iya kawo hari a kowane lokaci. Za a iya tara hanya a kowane lokaci. A kaɗa motoci da aka abin nan dazuka, a shiga da mutane ko a kaɗa shanu ko a kashe mutane da sauransu. To su suna ganin kamar an samu sauƙi. Idan aka ce za a bari a haka, to za a dawo da bara bana. Al'amuran kuma za su iya lalacewa fiye da da. A gefe guda kuma masu hangen nesa, masu fashin baƙi a wasu ɓangarori da kuma al'ummun jihar Katsina suna ganin cewar idan aka ce waɗannan mutane haka za a bari a sake su, to kamar yadda kika faɗa cewar Tamkar zakuna aka saki a garken, ba ma al'umma ba, a cikin garken shanu.
A cikin al'umma. Shanu.
Ai idan a cikin al'umma ne ma, watakila al'umma za su iya ɗan iya ƙoƙari kafin zaki ya kashe mutum biyu, mutum uku, za su kashe zaki ɗaya.
Shanu gaskiya.
To amma a yanzu zaki ne ka sake shi a cikin dabbobi, kaga lamarin ba san abin da zai faru ba. To wannan ya sa wasu suke ganin cewar wannan abu gaskiya, kamar yadda Prof ya faɗa, gurguwar dabara ce, kuma ba shi ne maslaha na wannan abun ba. Kuma ya nuna kamar yadda Prof ya faɗa cewar alamu ne na cewar gwamnati ta gaza akan wani abu da ke faruwa. To ai ka duba abubuwan da suke faruwa akan yan fashin daji a Najeriya, ai gwamnati ta gaza, ta gaza, saboda ba ƙaramar barna suke wa mutanen nan ba, ba ƙaramar barna suke, amma an bari har yanzu nan an kasa ɗaukar mataki kwakwara da ya kamata a ce an yi wani abu.
Tun tuntuni.
To wani abun, Hajiya, shine dalilan da suka bayar ga cewar suka zauna suka cewar to lokaci ya ƙure. Sun yi musu matashiya, sun yi musu magana akan cewar alƙawarin da suka yi fa ba su cika ba. Akan dole suka zauna suka ce to mutanen nan bari mu sake su. Abin da ya faru kenan. A saboda haka ni ya fahimta ta, duk da cewa ba wannan ba shi ne karin farko da aka yi wannan musayar fursunoni ba kuma aka yafe wa masu laifi a Najeriya ba.
Sosai.
Idan ban manta ba, lokacin da Boko Haram ya fito da rigima ta rigima, 'yan Boko Haram an zauna da su, da yawa daga cikinsu an tattauna da su kuma an sallamo su, sun shigo cikin al'umma. To amma abin da ke faruwa, mu fara da Boko Haram ɗin. Lokacin da aka yi wannan tsarin, ai tsarin ya kare.
Sosai.
Domin bayan an yi yarjejeniyar nan, 'yan Boko Haram da yawa sun fito, an ba su kuɗaɗe masu nauyi, sun ba da makamansu. Amma abin takaici, lokacin da aka ja lokaci, wata ɗaya, wata biyu zuwa wata uku, da yawa daga cikin 'yan Boko Haram nan sun koma daji.
Da sosai.
Kuma lamarin da suka koma daji sai abu ya fi lalacewa, saboda sun shigo cikin al'umma, sun ga sirrin mutane da yawa.
Dama watakila survey suka zo yi.
Babu mamaki, babu mamaki.
Su duba su gani.
Hajiya, akwai matan da aka kama, 'yan mata da yawa da aka kama aka shiga da su dazuka. Da yawa wasu sun fito 'ya'ya biyu, 'ya'ya uku. Wallahi wasu sun fito, da suka fito sun kasa zama a cikin gidan iyayensu.
Mutane sun koma suka sake komawa.
Dajin su ma suka koma. Saboda rayuwar tasu ta canja gaba ɗaya.
Sun saba ta sosai.
An juyar da hankalinsu da tunaninsu, sun zama ba su da wani tunani in ba na wannan harkar ta ta'addanci ba.
Da ake ba.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, kamar yadda Prof ya faɗa dai, ba wannan a karan aka fara ba. Akwai 'yan yankin Niger Delta. Lokacin Umaru Musa Yar'adua da ya zo ya karagar mulki, ya zaman da ya a duniya, ya yi ƙoƙari a samu maslaha a yankin Niger Delta.
Delta.
Waɗannan mutanen masu fasa bututun mai da waye da sauransu aka haɗa su, har ya zo zamanin gwamnatin shi abin nan tsohon shugaban ƙasa
Jonathan.
Jonathan. Aka yarjejeniya, aka fitar da kuɗi maƙudai masu ciwo. Da yawa daga cikinsu an kai su Afirka ta Kudu, aka kai su Afirka ta Kudu don su yi karatu, su koyi sana'a, su yi waye.
Na raya yankin.
Amma a ƙarshe wasu suka zama mawaƙa a cikinsu, wasu suka zama 'yan rawa a kulab kulab.
Ba ta sake zani ba.
Haka suka dawo Najeriya, suka zo suka shiga wani hali daban a jiya.
Haka.
Kai ka ce wanda ma da a bar su a wannan rayuwar, saboda sun fita waje, maimakon su canja halinsu, su gyara halinsu, sai zamanto kuma halin da suka koyo kuma ba shi da kyau.
Da suke ta su gyara halaye.
To wannan abun aka suka koma wannan yadda aka abin da ɗinsu, aka suka koma abin da suke yi a da suka ci gaba da yi a wannan lokacin.
Za su gurɓata wata tarbiyyar mutane.
Saboda haka ni ya fahimta ta ɗin, wato wannan abu gaskiya kamar yadda Prof ya faɗa, gurguwar dabara ce, kuma ba shi ne maslaha na wannan abun ba. Kamar yadda muka sani, akwai ƙungiyoyi da yawa a dajin nan, ba ƙungiya ɗaya ba ce. Kuma sannan 'yan ta'addan nan suna tsallakawa daga wannan daji su tafi wannan daji. Idan da suna dajin Katsina, za su yi tsallakawa su tafi dajin Zamfara, ko su tafi dajin Kaduna, ko su yi dajin Sambisa.
Sai su ƙara.
Da yake route ne, hanya ce guda ɗaya ta tafi gaba ɗaya take tsallakawa ɗan dazukan.
In ce guda ɗaya.
Su ma na can za su iya shigowa su dawo nan. Saboda haka za a iya zai iya yiwuwa su dawo nan, wasu kuma su koma can su yawo da hankalin mutane.
Su yawo da hankali su yaudara.
Yawwa.
A ce wasu ne suka fito ba su ba.
To duk waɗannan abubuwan na yi mamaki da gwamnati bata tsaya da jami'an tsaro a matsayin na shi kwamishinan nan na tsaro na Katsina, jami'in tsaro ne shi ma. Ya kamata a ce irin wannan abubuwa an yi tunani akan su, Hajiya.
Gaskiya in dai har dai a ce da tunani kam, to mutum yana ji yana gani da hankalinsa ba zai taka tarko ba.
To wannan shi ne.
Saboda ya san ram zai yi da shi ya kama shi a ƙafa.
Sosai kuwa, sosai. To idan ba a yi hankali ba ɗin, muna fatan kamar yadda Prof ya faɗa, muna fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa wannan abun, ko da sun yi da yaudara, Allah ya juyar da hankali, domin Ubangiji shine mai juya zukatan bayansa.
Haka ne.
Allah ya juya hankalinsu ya surungumi wannan sulhu da aka yi, kuma ya sa shine sanadiyar musulunta su.
Shirya su.
Allah shirye su su dawo cikin al'umma ɗin a ci gaba da rayuwa Ta neman haƙƙinsu, ta neman halaliyarsu.
Haka yake.
Amma idan matakin da ya kamata a ɗauka yanzu, ni shawarar da zan ba gwamnati, aja a sa ido a kansu.
Shi ne magana.
Tunda mutanen da aka tattauna da su an kan san ko su waye.
Daman tambayar da nake so kenan zan jefa ma Prof in ce to tunda har ta faru ta kasance a haka, Prof, yanzu me addabara ko kuma me rage ma musamman ma ga jihohin da suke makotaka da waɗannan jihohi, cewar waɗannan zakuna da aka sako to sun yi alkawari, sun yi yarjejeniya a tsakaninsu.
Eh.
To amma kana ganin tuban ba zai kasance, Prof, tuba na muzuru ba, kuma sako sun ba zai zama da cewar ya zama ƙalubale a jihohi da suke makotaka da su ba, musamman ma mu wannan jiha tamu ta Kano, wanda kusan rabin tsanya wannan a cikin garin Katsina take, kusan rabin ɓangaren su Shanono ɗin nan duk a nan gurin suke, duk mun haɗu mun kusan ma a ce wani gurin kwalbata zaka tsallaka kawai ka shiga jihar Katsina.
Haka. To a gaskiya wato in dai abubuwan da suka faru a baya za a yi la'akari da su, to zai yi wahala a ce wannan shine ƙarshen abubuwan nan. A yanzu misali ya ba da misalai guda biyu, da Boko Haram da Niger Delta.
Niger Delta.
Na Boko Haram yanzu shekara wasa-wasa shekara 17 kenan ake abu ɗaya a ciki, kuma ba irin wannan abin da ba a yi ba a ce sai an sake.
Kenan ana abu ɗaya. Haka
Bare kuma su Boko Haram ma da kusan za a ce ƙungiya ɗaya ce, banda yanzu da aka samu wasu suka ɓalle. Amma wannan 'yan fashin dajin da abubuwa ba fa ɗaya ba ne, ba ƙungiya ɗaya ba ce, kowanne nashi abu. Yanzu za a iya zama a yarjejeniya da ƙungiya ɗaya, sauran wajen 10 ko 20 suna can su ba a yi da su ba.
Haka
Don haka ko su ma don su samu wannan tagomashin zai sa su kwaikwayi wannan abubuwan za su ƙara.
Haka.
Na haka kenan. Sannan na biyu kuma idan aka kalli kamar yadda kika ce maƙwabta, wato wannan shi ma wani hatsari ne a ce yawai jifa in ya wuce kanka ya faɗa kan kowa.
Kan kowa.
Ka zo ka ce ka sako su su taho su tafi wani guri abu. Ai somu-somun yadda har suka shigo Kano ɗin nan, ai yana ɗaya daga cikin alkawarin da aka ce ba za a taɓa su ba, amma za su wuce ba za a musu wannan ba, ba za a ce musu uffan ba.
Ce musu ina za su je.
Aka ana kallon su suka zo suka shiga suka yi abu. To me bambancin Kano da Katsina? Har a ce za a yi haka, ko da ma a ce akwai wani bambanci, ai irin wannan abun gaskiya gazawa ne. Daman da tuntuni su kansu gwamnonin tun da ake wannan an ce an zauna, ba a taɓa zama a ce an zauna an tunkari matsalar nan a matsayin a haɗe ba. Kowa yana gaban kansa, kowa yana ganin shi kenan, ni idan bai shafe ni ba ya shafi wancan, ba wanda ya damu da shi har aka bar shi ya kai haka.
Zai shafi wani.
Sannan kuma abu na uku, yanda na faɗa ɗin cewa muddin kullum kallon tsaron, kallon maslahar ma in za ana son a yi ta kawai da su 'yan masu ta'addancin za a yi, a rabu da mutane wanda abun ya shafa. To shi ma gaskiya wato ba warware matsala aka tunkari ba. Domin wani wanda aka kashe mashi iyaye, aka kashe mashi wani abu, aka jefa shi cikin ha'ula'i, ya ga wanda ya zo ya kashe ɗin yanzu shi ake mishi tagomashi, ana mishi wani kishin ya rama, wani kuma daman ya tashi. Yanzu kamar in kika dubi irin mutanen Gaza, wani tun da aka haife shi bai taɓa sanin menene zaman lafiya ba. Da haka ba shi da tsoron ya shiga, ya san in ma bai yin ba yana cikin hatsari, in yayin ma yana hatsari, da haka kawai zai yi.
Wallahi bai sani. Hatsari.
To da haka duk in ba duba aka yi gaba ɗaya aka kalli al'amarin ba. Kuma gaskiyar magana duk wa'annan in ka zagayo za kuma ka koma ka duba cewa ba a tunkarar matsalar ta tushe.
Shi ne.
Tushen al'amuran nan shine su kansu shugabanni sun ƙi yadda su suna da gudunmawa a wajen irin wannan abubuwa. Da a ce irin da ne yanda mutane suna da abin yi da wane ne da tsaron, da kuma mutum zai tafi ya ɗan kasuwancin shi ko ya wani abu, ba shi da wani fargaba. To da duk wasu ba su shiga wannan ba. Amma kun rufe idonku, kun toshe kunne, kawai gani ake sai gina kai da gina abubuwa shine zai kawo. Shi ya ƙara taɓarɓara wa'annan al'amuran.
Al'amuran.
Kuma muddin ba wannan gaba ɗaya aka kalli al'amarin ba, kawai a ce za a yi kamar gida ne a maimadi ya tsage can, nan ya faɗi nan, ka zo ka ce a ba za ka kalli wannan ba, fanti za ka shafa kawai ka rufe.
Wanda kan ce da sabon gini gwamma yaɓe kenan.
Yauwa, to ka bar matsalar. Gaskiya dole ne sai an yi shi gaba ɗaya. Kuma wannan dalilai da suke bayarwa, ai a duniya ana sulhu da 'yan ta'adda, ana wane ne, duk ba da dalilin rashin dalili ne.
Gaskiya.
Kamar yadda rashin tun da farko ma wannan ya nuna gazawar shugabanci.
Gwamnati.
Kuma har a zo a ce don a samo wa mutane, to don me mutane suka ɗora muku nauyi? Ai babban in ka je tsarin mulkinmu, dalili abu na farko ma da ya ba da hujjar kafa gwamnati shine ta kare rayukan mutane da jininsu da dukiyarsu.
Nauyi, gaskiya. Ke.
Tsaro shine aikinta na farko. To kuma yanzu in ka zo ka gaza, ka nuna kana cewa ka samo wata matsala, ai to su jama'ar fa yanzu mutum nawa ne 'yan ta'adda da za a ce an saki?
Gaskiya shine ginshiƙin.
Mutan Katsina mutum miliyan nawa ne wanda su ne a hannunsu, wanda ku kuke da alhakin ku kare musu abu?
A hannunsu. Haka ne.
Kuma ba wannan ba, in an zo za a ta maganar a matsalar tsaro, jami'an tsaro a tsarinmu a ƙarƙashin tarayya suke. Amma ai su gwamnonin sun san cewa idan suna son matsala a hannun gwamnatin tarayya, sun san matakin da suke su riƙe wuyan maƙogwaron gwamnatin tarayya ta musu abu, ko su haɗa kansu su tsaya a kai. To da gaske suke, in suka haɗa ɗin dole gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin. Amma kawai ba abu. Yanzu Katsina shugaban ƙasa bai je ba, a tunda dai bana ma ce bana ita ce 2026 ko 2026.
A bara ya je
A bara in ka ce bara, muna so mutane su gane duk ba a hushe wata 5 ba, wata 3 ko 4 ba, inda muke magana baran ƙarshen 2022 da ya je, me ya hana su shugabannin Katsina su faɗi kai kuka?
wata 3 wata 4.
Ai zuwa suka yi suka ta ma yin akwatin allon wannan ana cewa Katsina ba ƙorafi, Katsina ba.
Ba ƙorafi. Komai ta yi limus.
To ka gani kun bar wannan kawai, daga baya yanzu shine za a zo a ce an kawo wannan mataki. Da haka dai gaskiya bai kamata a ce an yi ma irin hakan ba.
An rabu da jaki ana ta dukan taiki. Gaskiya.
Wato ɗan ƙarin da zan yi, Hajiya, akan maganar gwamnoni.
To yanzu okay, to to.
Kamar Prof magana da ya faɗa. Wato gwamnoni in suna son, suna da buƙata wajen shugaban ƙasa, sun iya haɗa kansu, ba APC ba PDP ba Kwankwasiya ba waye, su haɗe ba APGA, su je su 36 ɗin nan, Hajiya, su tunkari shugaban ƙasa ga abin da muke so.
Su zama uwa ɗaya uba ɗaya su tunkare shi.
Sun sha zuwa yanzu akan maganar hukuncin kotun koli na maganar ƙananan hukumomi.
Hukumomi a ba su ci gashin kansu.
Kaga ai haɗuwa suka yi su 36 suka je, ba maganar jam'iyya. Suka je suka tunkari shugaban ƙasa suka ce ga abin da suke so, ga abin da suke so.
Suka zama uwa ɗaya uba ɗaya.
To amma akan maganar tsaro, abin da yake ba mutane mamaki, Hajiya, sai ka ga cewar kowa kamar yadda Prof ya faɗa sai dai ya ce zai ɗau matakin sa nasa da daban. Yanzu misali gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya, ƙasar Yarabawa, sun farko sun kafa Amotekun. Bayan Amotekun sai suka zo suka sake kafa wata hukuma guda, wata runduna guda ta waɗannan abin, suka kafa wani asusu, suka ware mana wani kuɗi da zai wannan aikin. Su ma nan gwamnonin Arewa 19 da suka ga wannan Yarabawa sun yi, su ma suka ce sun kira taro Kaduna, su ma suka ce za su yi wannan tsarin su ma.
Su ai da gaske suke har da su jirgin sama fa.
To tun da suka ce za su yi wannan tsarin, har yanzu yau wajen kwana 70 da wannan taron na Kaduna, amma har yanzu ba a sa ɗan bani wannan abun ba.
Ba mu kaji. Ba. Ba.
Kuma babu haɗin kai tsakaninsu kamar yadda suke haɗuwa su nemi buƙatarsu. Da za su haɗu zai samu shugaban ƙasa. Mai girma shugaban ƙasa, ga siyasa, ga zaɓe ya taho. Zaɓen nan jama'a suna fa kallon mu. Muna so mu koma kan karagar mulkin nan. Kana so ka koma kai ma. Ya kamata mai girma shugaban ƙasa a ɗau mataki. Lalle ba mu yadda ba, a ɗau mataki na magance wannan matsalar tsaron nan. Na imanin cewar idan gwamnati shugaban ƙasa yana jin tsoron gwamnoni kuma yana sauraron su. Domin su ne da jihohin nan.
Haka ne.
Ko yanzu nan misali wannan komawa da ake ta tururuwa ana koma jami'ar APC misali, ai kaga ana ta zargin cewa alƙawura suka yi masa. Ya ba su dama akan harkar dokar ƙananan hukumomi suka sakata suka wala, ya ba su dama ya suka musu mara suka yi fitsarin su. To yanzu kuma su ma lokaci ne za su biya shi. Shi sa suke ta tururuwa ake koma jami'ar APC, abin da ake magana kenan akai.
Gaskiya.
Saboda haka wannan abun gaskiya ya taimaka. Sannan magana talauci, Hajiya. Wato abin da ya ƙara ta'azzara wannan abun shine talaucin nan. Yanzu misali ki ɗau misalin jihar Zamfara.
Jihar Niger, jihar Kebbi, wurare ne da ake noman shinkafa, hajiya. Kamar yadda ake noman doya da sauran kayan abinci a jihar Benue. Idan kika je Zamfara, na san kin kai ziyara nan kuma kun yi program akan harkar aikin shinkafa a jihar Kebbi.
Sosai mun je, mun je Kebbi, Sokoto.
Noma ake na fitar hankali, hajiya, a gurin nan, kuma shinkafa ake noma mai yawa. To kamar ma da gangan ake asasa abin a gurin. An kori mutane daga gonakinsu, hajiya. Akwai wanda ya fi shekara 3 bai noma gonarsa ba. Gona ta zama saura, hajiya. Kasuwanni misali, na sha bani misalin kasuwanni tun daga Malumfashi ko Funtuwa kin kika ɗauka, tun daga Dayi in kika tafi har Zamfara, duk kasuwannin da ke ci a gefen titi babu su yanzu.
To Allah ya kawo mana mafita. Babu su yanzu sun tafi.
Akwai kasuwanni ɗaya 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 sama da guda 10 wanda a rana ɗaya a wannan satin kasuwar sai a kai kaya na sama da miliyan 50 a wannan kasuwar, miliyan 100, hajiya. Amma yanzu babu. Saboda haka wannan abun ya ja talauci, babu noma, hajiya, babu kasuwanci, babu kiwo.
Allah ya duba mu. To ina ga zan datse ka.
Eh, kina ji, babu kiwo. Lokaci yayi ne?
Ba ɗin ta yi yawa babu.
Babu kiwo. To wannan abun shi jawo mutane da yawa suka shiga informant na masu ba da bayanai ga 'yan fashin daji.
Masu ba da sahihan bayanai ga 'yan fashin daji don su ɗan samu abin kawo bakin salati.
Wasu kuma suke zuwa suke safarar makamai suna kai musu daji.
Su kai musu su ba su ladansu.
Wasu kuma masu ilimi wanda suke da harkar lafiya suke sayan magunguna da allurai suna zuwa suna yi musu a dazuka saboda babu abin da za su yi a cikin gari.
To. To da akwai sauran tambaya guda ɗaya da nake so in yi, kuma ana ta nuna mun wato za mu tafi hutu na rabin lokaci domin ɗaukan waɗansu saƙonni. Saboda haka idan mun dawo za mu yi wannan tambaya guda ɗaya, sai kuma mu shiga cikin wato maudu'i na biyun da muka ce za mu ɗan taɓo na batun wato sauyin sheka na mai girma gwamnan jihar Kano. Ku biyo mu.
Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa a sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da Rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
a tashoshin Muhasa TV da Rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Ku dai ku riƙe taken talla shi ke da riba.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
To madalla masu kallo da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa wanda muke gabatar muku da shi kai tsaye daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana. Kashin farko na shirin ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora a kashi na biyu. Kashi na biyu na shirin kuma za mu ɗan duba wato abin da ke kara kaina ko yake kaiwa da komowa a cikin garin Kano, inda kamar yadda muka gaya muku cewar wato duk wanda zai bi kan titin nan da yake tashi da ake kira na zuwa gidan gwamnati, State Road, za ka ga cewar an jibge jami'an tsaro bila adadin. Ba dai wani abu suke cewa ba komai ba, mutane kuma kowa tunda ka san Kano gari ce mai dala da goron dutse tun jimin gari, jama'a ba a raba su da abun kallo tunda ban da Kano ne ba, ko da ke ba Kano ba ne, al'ada ce ta malam Bahaushe, duk inda ka ga ko da tashin hankali ake yi sai kaga jama'a an yi dako dako an zuba ido a ji menene. Sannan kowa kuma tunda duk kusan kowa yanzu ya zama ɗan jarida ko prof, za ka ga saboda ai saurin aika da saƙonni har bayanai, za ka ga ana ta cewa wasu sun ce wannan jami'an tsaro da aka gani jibgi guda a gidan gwamnati baya rasa nasabar da cewar wai akan Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yau zai je ya rijista ce ya ta cewar ya zama ɗan jam'iyyar APC kafin kuma a zo a yi gagarumin biki na karɓar shi.
Harba a social media.
To ban sani ba Prof, a matsayinka na wato masu harkar ilimin kimiyyar siyasa gabaki ɗaya ta duniya ma, yanzu wannan hali da aka waye gari yau a cikin birnin Kano aka tashi da shi na wannan zumuɗi, sha'ani na shauƙi da murna, mutane suna ta za a canza sheka daga nan za a koma can, ana jiran gwamna a yi kaza a yi waye, duk da dai an yi tuntuɓe-tuntuɓe don har ita kanta janar manaja ta nan gidan ta lalabi wayoyi har na maƙogwaron ko kuma masu magana da yawun wato shi gwamnati don ta jiyo sahihin labari kafin mu ɗora abin da ɗorar da abin da za mu ɗora, ba a samu wani shaƙiƙi ko kuma wani tartibin labari daga ɓangaren gwamnati ba. Yaya kake ganin wannan abin, yana da nasaba da a iya cewa akwai ƙanshin gaskiya a abin da jama'a suke ta hasashe, ko kuma yaya za ka fassara mana yanayin da aka samu kai a ciki?
To, inda ka duba cewa tunda babu wani matsalar tsaro da za ta sa har a tattaro jami'an tsaro a sa su a kan titi, kuma na farko kenan. In kuma ka duba cewa inda aka sa su hanyar gidan gwamnati ne, abu na biyu kenan. Idan kuma kaka duba cewa tun a satin da ya wuce an ce daman da a rana ita yau ake cewa gwamnan zai koma APC din, aka ce an ɗaga sai yau, sai 12 ga wata. To idan kika haɗa wannan dalilan guda uku, za ki ga cewa da walakin maganar yawa maganar cewa wannan zai tabbata kenan, gwamna zai koma, don shi yasa da aka ɗauki wannan matakai. A ɗaukan matakin kuma na tsaro ɗin, gudun me zai haifar? Tunda ai kin san 'yan siyasar mu, musamman daga ɓangaren da suke na Kwankwasiya da abu, akwai masu zafi a kai, akwai wanda suke ganin aƙida ba za a tafi ba, da kuma
zafin kai, akwai Kwankwasiya masalaha, Kwankwasiya lumana, ga sunan dai.
To kin gani duk irin wa'annan. To shi kuma daman abin da ake tsoro ƙyas ake gudu idan aka samu irin wannan da an yi, kuma wanda ma ba ruwansu da jam'iyyar, ba ruwansu da siyasa, za su ɗauki wannan dama. Yanzu ko zanga-zanga nan da aka yi a Kano ta kai ga wannan abun, ai yawanci ba wai wa'anda suke zanga-zangan ba ne, wasu suka ɗan samu kafa ake yi, don haka shi yasa ake abu. Sai kuma magana da kike ta cewa a Kano mutane duk abin da ya zo za a tafi kallo. Wannan a maganar da muke da ita ta siyasa, cewa shi talaka yana da wannan ɗabi'ar ta wato ya kanan kwakwar abu mai zai faru.
Shi
yawwa, to shi sa ake cewa, muke cewa a siyasa shi talaka dan shugaba ko irin wannan ya faru an fito ana ihu, ba yana nuna ana son shi ba ne. Saboda idan za a naɗa, muna cewa idan za a naɗa shugaba, talaka zai raka ka wajen naɗa ka yana ta ihu yana tafi yana. Idan kwa laifi aka yi za a tsire shugaban, to su ma talakan dai shi zai zo yana ihu yana tafi yana abu. Da haka da tafin da kallon ba shine ma'aunin abu ba. Kuma bare a yanzu da wannan abu ta zo na social media, wanda kowa ya zama ɗan jarida, kowa ƙoƙari yake ya ba da labari, kuma kowa so yake a ce shi ya fara bayarwa, kamar in ya bayar wani tikitin aljanna zai samu ko wani abu. Amma duk irin wa'annan shine ya taro abin da muke gani yanzu a wannan guri.
Wato akwai, ni a fahimta ta, wato dalilan da suka kawo a tsaurara tsaron nan ba zai rasa nasaba da abubuwa guda biyu zuwa uku ba. Na farko, akwai shi dan gidan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kwamishina ne a gwamnatin Abba Kabir
Na ma'aikatar matasa da wasanni.
Matasa da wasanni, Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso. Rahotanni sun tabbatar da cewar tun kimanin sati guda da wuce, duk kayansa abin da ya mallaka a ofis ya kwashe.
Kuma makusantansa suka tabbatar da cewa yana shirin barin gwamnatin nan saboda yana ganin cewar ba zai iya zama da shi a wannan halin da ake ciki ba.
Ke ciki ba, eh, to ai saboda mahaifinsa.
Yawwa. To bayan wannan akwai abin da ya shafi akwai zama na ƙarshe da rahotanni suka bayyana cewar shi mai girma gwamna a ƙarfe 3n dare, 2 zuwa 3, ya je gidan mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sun yi zaman ƙarshe da shi. Wasu na cewa zaman sallama ne, wasu kuma suna
Ɗan adam kayan Allah.
To ya je an je an zauna da shi, ya yi ƙoƙari na ƙarshe domin ya rinjayi jagoransa ya zo ya taho Madugu a yi tafiyar nan da shi.
Madugu uban tafiya.
Kwankwaso ya gaya masa, ya ce ba abin da zai APC. An ce Abba ya yi iya abin da zai yi har kusan asuba, abu bai yiwu ba. Ya sallama da shi, ya ce to yana nan da yana goyon baya kuma yana jaddada mu baya gare shi, kuma yana masa fatan alkhairi. To shi sa mutane suke cewa ai a rahotannin da suka bayyana, duk da cewa dai ba a san me ya faru ba, amma kin san shi tsegumi na yan jaridu ba a rasa shi.
Haka yake.
To wannan abin da ya faru kenan. To wannan abin da ya faru, sannan kuma da shirye-shiryen da jami'ar APC take yi.
Na karɓar
Ga shi jagoran jami'ar APC a jihar Kano, tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dawo Najeriya Daga Dubai.
Ya dawo. Daga tafiya. Dan har ana ta bazawa a kafar sada zumunta cewar wai mai girma gwamnan jihar Kano yana gayyatar jama'a a zo a taro shi zai shigo garin Kano.
A taro shi, To duk wannan dama ai Wato siyasa ce.
Siyasa.
Da ya dawo, shi shugaban ma'aikatansa Muhammadu Garba ya bada sanarwa. Sanarwar da ya bayar ya bayyana cewar mai girma gwamna, a tsohon gwamna ya dawo kuma yana Abuja, ya fara tuntuɓe tuntuɓe na siyasa dangane da wannan al'amari da ke gaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Yana ta tarurruka na masu ruwa da tsaki sassa daban-daban daga Abuja zuwa Kano da sauransu. To biyo bayan wannan sai sanarwa da muka gani, hira da aka yi da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano a jiya, wanda aka yada a wata gidan rediyo, Alhaji Ibrahim Waiya, Comrade Ibrahim Waiya. Abin da yake magana, ya ce ba wanda mai girma gwamna zai wa butulci. Ya ce ba magana butulci ake ba, ya ce magana ce ta me za a kawo Kano Ci gaba.
ci gaba.
Ya ce Kano ce a ransu, kuma ƙoƙari ake a ga duk inda za a samu ci gaba na jihar Kano, to mai girma gwamna yana wannan gurin. Ya ce yana mamakin mutanen da suke ta aibata mai girma gwamna. Ya ce babu wani abu da mai girma gwamna ya yi na ba daidai ba. Ya ce kishin Kano yake yi. Wannan shi sa ya ga damu da cewar lallai ya ga ya koma jami'ar APC domin ya kawo jihar Kano ci gaba, kuma al'ummarta sun samu ɗaukaka, kuma an samu an ci gaba da cin gajiyar ayyuka daga gwamnatin tarayya. Wannan kenan. To
Kuma al'ummar Kano nan su suke ta faɗa, suke cewa komai ake buƙata Abba yayi.
Haka ne. Sosai kuwa. To rahotanni
To wai tsaya, tsaya, tsaya. Yanzu da ya duk wancan ayyukan a APC ya yi ko kuwa a
Abin da yake magana, ai kuɗaɗe ne ake tulowa daga gwamnatin tarayya.
Wannan kai dai kawai a dai ana cewa Aka ce da na ƙauye duba scale, ya ce kai dai a sha'ani, kai dai kawai abubuwa ne na siyasa, duka dalilai da za a bada, a bada dalili
A bar kaza cikin gashi.
Dalili,
na tafiya ko na rashin tafiya, amma duk bai kamata a ce irin wa'annan ba. Kuma abin da yasa yake faruwa gaskiya, shi sa in ka duba masu falsafar siyasa na can da irin su Aristotle, su wane ne, suke cewa tsarin demokradiyyar nan ma tsari ne mara kyau, ba shi da kyau kwata-kwata, domin ka ɗauki hannun iko ne ka ba wa mutanen da ba su fahimci me ake yi ba. Duk abin da aka musu za a iya juya tunaninsu cikin kankani. Yanzu da an zo an tafi an kawo kalmomi, an yi wane ne, shi talaka, shi wanda da bai fahimci irin sarƙaƙƙiya da ƙumbiya-ƙumbiya abubuwa ba, dandanan sai ya ba da ya amince da wannan. Yanzu in gobe da zuwa aka zo aka ce kuma ai za a fita daga jam'iyyar mai mulki ne saboda a kawo Kano ci gaba, zai zama abu. Amma in kana nazari dan ma to ma haka ne, me yasa ma tun da farko ba a shiga wannan mai mulkin an tafi an yi abubuwa ba? Kar dai a yi, tun da nan ba aji ba ne da za mu bi ta mai falla falla, amma mu bar shi akan
Aji ne mana, tun da muna faɗakar da mutane.
Eh to, amma akwai abin da za ka faɗa ka in ka kalli mutane yanzu, wani ba zai gane irin abin nan ba.
ba. Fahimtarsa, gaskiya haka ne.
Da haka sai ka yi shi daidai yadda jama'a za su gane.
Fahimta. To alhamdulillah, masu kallo da tauraro, ana tare da gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana, filin Ina Muka Dosa. Za a iya kama mu akan lambar waya 0912222.
3000 shine layin da za a same mu. Muna dakon kiran ku inda muke tattaunawa akan batutuwa guda biyu, wato wancan batu na jihar Katsina da kuma wannan batu na wato siyasar Kano. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Antina da abokan aiki, barkanku da wannan lokaci.
Barka ka dai, mutanen Kantama.
Haka yake, antina Rama Sharif Kantama a kan layi.
To muna saurare.
To ai ni wannan abin da kuka tattauna duk sai jikina ya sanyi wallahi. Mutum 70 'yan ta'adda, mutum ko mutum bakwai ne suka shigo cikin al'umma, ai akwai matsala, bare mutum 70. To ni dai kira na ga 'yan uwana talakawa, kan mu saki addu'a nan, mu rage bacci dan Allah, mu ci gaba da gaya wa Allah, Allah zai kawo mana saukin wannan al'amari. Su kuma waɗannan manya da suke faman wannan koma-koman nan, to ba ruwan takanta masu. Mu dai fatan mu shine Allah ya zaba mana shugabanni na gari. Na gode anti na, ki tashi lafiya.
Ta Kantama ba kya son a ce kin yi ba daidai ba, to ba da labu.
To ki kantamo mana.
Ta kantamo magana kuma ta ce ita dai ta kantama ba ruwanta.
Lallai kuwa.
Ta alhamdulillah, gaskiyar magana abubuwan duka gaba ɗaya dai abin dubawa ne, musamman na waɗancan mutane 70 ɗin nan zakuna mu da muke cewa da aka sako suka shigo cikin al'umma. Allah ya kawo mana ɗauki kawai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To ajiya, ina muku fatan alkhairi ke da profesa. Suna na Sabi Dina daga cikin Murtala Kuyari.
Mu ma haka insha Allah muna maka fatan khairan.
To aini Aini hajiya, gani nake gaskiya duk mutumin da a yanzu kana wani jam'iyya ka koma jam'iyyar APC. To wallahi tallahi tsoron shugaban ƙasar nan ake wallahi. Amma in ba tsoron shugaban ƙasar nan ake ba, su yanzu na yadda 'yan siyasa ma su kawai abin da suka ɗauka kawai wannan shugaban ƙasa kawai shine ke ba da mulki, ba Allah ba. Amma in ba haka ba, ya za a yi kaso ma a ce saboda Allah ai ba a jam'iyyar APC aka zaɓo Abba ba, duk da dai an san komai ra'ayi ne. Eh, in ne aka ɗauko jam'iyya ƴar ƙararrama, Allah kuma ya taimake shi kuma aka bayi wannan gwamnatin, ai wallahi gware da ko AB da ya koma wannan jam'iyyar ta APC. Ha ba wannan wallahi wallahi Abba ya rage wa kanshi mutunci da yawa wallahi a jihar Kano. Wallahi tallahi ko zai rasa gwamnan nan, Allah gwara a ce ya haƙuri wallahi a wannan jam'iyyar tashi. Amma yanzu wallahi in ya koma, wallahi ɗan kansa 100% wallahi wasu wallahi sun koya mai ba, ai sun yage mai.
To an ce wai ra'ayi riga shan koko kuma ɗaukar rai.
Yanzu ne ke taimaka mutane, an ji Abba kowa ya gani ai yana yin aiki a Kano. To amma ya yi haƙuri mana ya ci gaba a hakan, ai Allah ne ya bashi kuma Allah kuma shi ne zai ƙara bashi. To saboda haka mu da kawai yanzu muna addu'a kawai Allah ba mu shugabanni na gari. Amma wallahi tallahi Abba wallahi tallahi ya sani wa mutane, ya kware wa mutane baya.
To mun gode.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To insha Allah khairan, mun gode. An ce dai gaskiya dokin ƙarfe kuma duk wanda ya hau ba zai yi nadama ba.
Mai ɗaki.
Mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke.
Ka ce
Eh?
In makaho ne mai ɗakin fa.
Gaskiya dokin ƙarfe.
Prof, ai zai ji ta inda ruwa yake
A ai bi bango ya.
To. A daɗe ana yi sai gaskiya.
Ni dai abin da zan faɗa wancan na batun tsaron nan, gaskiya kamar yadda wannan ya faɗa, a ta addu'a, sannan kuma mu sa ido duk wani baƙon fuska da aka yi, gaskiya a ɗauki abu rigakafi ya fi magani.
Gaskiya gaskiya. To madalla. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mahasa Radio, Mahasa Radio da Hausa muke magana.
Insha Allahu khairan a gare mu da kai baki ɗaya.
Da fatan mun shigo sabuwar shekara lafiya, kuma Ubangiji Allah ya sa mu ga ƙarshen ta lafiya, kuma Allah ya ba mu alkhairan cikin ta, kuma ne muku fatan alkhairi gaba ɗayan ku. Ubangiji Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu.
Amin dan arzikin Annabi Muhammad.
Mahasa Radio kuna yi muna gefe muna jin daɗi muna dariya. Kin san wai an ce wai wani ne wai ya faɗa rijiya yake wani makaho ne ko waye ko mahaukaci da ya faɗa rijiya yake ana ƙoƙarin yadda za a fito da shi, shi kuma yake ku ta dama ni wanka na nake yi.
Wato kuna ji kuna gani kuna kuma sauraro kenan.
Mahaukaci ba ne.
Saboda haka ba komai, ni na muku fata alheri, ni ba abin da zan faɗa, ai kowa ya su yi shirin su, mu ma za mu yi namu.
Shi kenan.
Yawa.
Ku suwa, ku talaka ko?
ku dai ku taya mu da addu'a kawai.
Wai professor ya ce wai ku su talakawa kenan?
A'a, shi profesa yana ɗaya daga cikin wannan guguwar. Wannan guguwar mai suna komai girman dutse.
To fa.
Komai girman dutse ya ta yi awon gaba da shi wallahi, saboda mu yanzu muna so mu ga kawai. Ita ke nan magana, mun daina ɗaukar kara kara da kiyashi.
Wannan ita ce gaskiyar magana.
Ɗaukan mara sani.
In sun san wata, ai ban san wata ba.
Prof, sai ka shirya kenan.
Wato in shirya za ku tsaye da ni.
Yawwa.
To madalla, muna ji, muna jira, muna kuma
Allah ba.
Mu ne za mu yi Prof campaign.
sauraro. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. A ni ce director general.
Hajiya, ke ce woman leader ko woman leader ko?
Ni ce director campaign ma gaba ɗaya.
Director campaign.
Lalle kuwa.
Abu. Allah dai mana amin,
Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa da arziki annabi. Allah kai ya bar mu da iyawan mu ya iya mana da arzikin annabi.
Kuma ni abin da nake so da wannan kira mutane, sai mu ɗau darasi.
Gaskiya.
A gaskiya na sha faɗa cewa kamata yi mutane yanzu masu ra'ayin siyasa su ɗauke ta a ra'ayi, ba abin ko a mutu ko a rai ba.
Ko a rai ba, gaskiya.
A ce yanzu wa'anda yau ba a yi watanni nawa ba, misali a kanan nan, in ka ce da ɗan Gandujiya da ɗan Kwankwasiya su zauna, wani ma wa da ƙani ake gaba.
Haka ne.
To yanzu in ba sa aka ci ba, ga ta abin da kuke faɗa a kan wancan, za su so su haɗu su baku. Da haka ku zauna.
Lafiya.
Siyasa abu ne cikin ɗaya da ya haɗa mutane.
Ba da gaba ba.
Akwai dubbai miliyoyin abin da suka haɗa mu, akwai auratayya, akwai yan uwantaka, kasuwanci, wane ne. Bai kamata ka watsar da wannan ba ka zo kana faɗa kan ɗan siyasa.
Wallahi Prof, na san wanda uwa ɗaya uba ɗaya suke da shi, saboda shi yana Kwankwasiya, shi kuma yana Gandujiya. Amma wallahi ba sa ga maciji da juna, ko magana ba sai.
Na san irin wannan.
To kuma yanzu gashi Allah ya zo Allah ya zo yanzu ya sake haɗa su.
Akwai su, na san shi wallahi. Eh, gashi kuma wanda sun haɗe yanzu.
Shikenan.
To madalla, bari mu ɗau waya ta gaba. Salamu alaikum. Ai, ya yanke.
To ta katse.
Shi yasa ta marigayi Waziri Ibrahim ɗin yake cewa siyasa ba da gaba ba.
To saboda haka ba da gaba ba.
A yi siyasa tunda ai siyasa mu'amala ce.
Kuma musamman siyasar Najeriya.
To, bari mu ɗauki wannan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da ƙoƙari, barka da aiki.
Barka ka dai, muna sauraron ka.
Eh, Abdullahi Sani mai caji masallaci nan Izala kan kwasa ne a kan layi.
To muna sauraron ka.
Mun saurari fashin baki, kuma ni kan abin da zan faɗa kamar abin da shi jagoran Abba ya faɗa, yake in ya je shi can ne za a yi masa, ne ba a yi masa a nan, in ya je can ko ne za a yi masa. Kuma za su iya masa fafa lolo idan ya shiga, su ɗaya da mutum ɗaya a cikin su, su kada shi a cikin, su kada shi fiye cikin masa biyu, babu kenan, babu nan babu tafi kenan. Kuma mu Abba muna son shi ƙwarai da gaske, ba wai sanya ne ba ma yi ba.
Karatun aka.
Haka ne.
To alhamdulillah. To Ubangiji Allah ya masa zaɓin abin da yake alkhairi da mu gabaki ɗaya mu Allah ya mana zaɓin abin da yake shine mafi alkhairi a tare da mu.
Shi na Shi gani yake kamar ko zai koma can ba yi takarar gwamna ba.
Eh, Ayya. To bari mu ɗauki rana gaba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkan ku da aiki.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Kaga da Dini ta Bargandu.
Na?
Ya ɗaga muryar shi.
Dini ta Bargandu.
Ba ma jin ka sosai gaskiya, sai ka ɗaga murya.
Dini sabuwar gandu.
Dini.
Eh to ka ɗan ƙara murya sai mu ji.
Na'am.
Yawa, ni wannan Allah ta jawo ne ba su Allah sa ki tabbata.
Amin ya rabbi Malam Dini.
Allah ta Allah sa tabbata da kai ne.
To shi.
To amin ya rabbi Dini, addu'a kenan.
Saka lafiya, Dini ta Bargandu.
Duka mu taya su da addu'a, da mu kanmu da shugabannin namu, duka abin da muke buƙata shine addu'a mu, kuma duk abin da za mu yi ya zama na cewar mun riƙi gaskiya, mun kuma yi bil haƙƙi da gaskiya, tunda duk mu'amalar mu ai addinin mu ce. Saboda haka ba za ka so abin da za a ce ka lalata addinin ka ba don neman duniya kuma. Allah ya dacar da mu da rahamarsa. Ban sani ba Prof, tun da ga lokaci ya fara hararo mu, za mu yi sallama da masu kallo ko da sauraron mu, ko da abin da za ka ce.
To, abin da na fara faɗa ɗazu ne kawai, da matsalar nan ta tsaro da matsalar nan ta abu, kamata yi mu mutane mu dage.
Mm, mm,
Kada wannan in ma magana ce wannan ya koma can, wancan ya koma can, ya karya ƙafar gwiwan mutane.
mm, mm,
Kowa ni shawara ta shine kar mu yadda a yi amfani da mu wajen tada hankali, kuma kada duk irin wannan tsallake-tsallake da menene karya mutane gwiwa.
mm, mm,
Idan Allah ya kai mu ranar zaɓe, a fito ƙwai da kwarkwata, abin da jama'a ba sa so, mutumin da suka ga bai cancanta ya jagorance su ba, to su kau da shi gefe su sa wanda suka ga ya cancanta.
mm, mm.
Kuma kar mu zama baru kasan gidan mai tsaba, wato ka zo a ɗan ba mu abu mu rinƙa bin
Da dama ai da akwai wani ɗan siyasa da ya taɓa cewa lokacin zaɓen UNCP ne ko da SDP, yake cewa jama'ar Kano wai 'yan tsaki ne sai da tsaba.
Ai ba wai ta Kano da ka sani, amma duk wannan abin da yake faruwa yanzu an mai da shi haka.
A to gaskiya. Haka ne. To, lahu kuma ai
A ƙarshe, aƙidar da muke da shi ta cewar wanda na zaɓa ba za a bani ba, a kau da wannan aƙidar. A fito a yi zaɓe iya zaɓe. An gwada 2020, 2015, an ga abin da ya faru. Saboda haka mutane kada a karaya, kada a karaya, a fito a yi zaɓe. Ana yin rijista yanzu ta katin zaɓen nan, kowa ya je katin zaɓe, hajiya.
Shi ne
Dama ce.
Kowa ka gyara wanda dai ba shi da ita In ya kai 18.
Wanda ba shi da shi yau. Ya je ya yi, wanda kuma ke da matsala ya gyara.
Haka yake, ko wanda ya canjin unguwa saboda mazaɓarka za ta canja. To alhamdulillah ala kulli halin, Ubangiji Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, tunda dama dai ai abin da ya kamata a ce mu saka a cikin zuciyarmu idan mun zo zaɓe shine cewa mu daina la'akari da wato jam'iyya, mu riƙa la'akari da nagarta ta wanda aka tsayar ɗan takara. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, wato Malam Muhammad Baban Daidai na Muhasa Rediyo da Talabijin da Hausa muke magana, da jagorar gidan Hajiya Aishatu Sule, da mataimakiya Hajiya Halima Djimrao, sai wakilin talakawa Malam Awali, yana can da ya tafi Katsina ina jin.
Ai ya da Katsina.
To ya dawo ko?
Ko sulhu ya taɓa yi ma.
A bakinka aka ji ba a bakina ba. A madadin daraktoci Malam Khalifa Ɗanladi da ita wato mamana Hajiya Fatima Muhammad Adam da Malama Hauwa 'yar albarka.
Abubakar Sadiq.
Sarkin dariya Abubakar Sadiq daga ɓangaren rediyo, da Malam Mubarak wanda muka kasance da shi daga nan ɗakin ɗaukan shirye-shirye na ɓangaren talabijin, da dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku.
Mubarak Bichi.
Ni Gambo Ahmad Mustapha a madadin waɗannan manyan baƙi namu, musamman ma Prof, da ke cewa ma sake saduwa da kuma lokacin Allah ya kai mu a cikin shirin Ina Muka Dosa. A huta.